Ana ta kai komo akan kuɗin da ake ba wa gwamnonin jihohi a daga lalitar gwamnatin tarayya, wato Federation Account. Ana cewa abin da ake da kuɗaɗen wa al'umma abu ne da yawanci ana son a gani a bainar nasi cewa ga abin da ake. Daga watanni kaɗan da suka wuce an ce an ƙara muku kuɗi. Ya ake sarrafa waɗannan kuɗaɗe wajen kawo ci gaba ga al'umma?
To, ina jin irin wa'annan maganganu da ake yi, har da wata wadda aka ce shugaban majalisar tarayya ya yi, amma wanda na ga an ce kuma ya yi amai ya lashe. To amma magana ita ce, shin wai kuɗin nan da ake ta magana? Ani ina ganin gwamnonin Najeriya ƙorafi ya kamata su yi na maganar kuɗaɗen nan. Tun daga lokacin da muka zama gwamnati, tun daga lokacin da aka cire tallafin man fetur, har yanzu ba a raba mu gwamnoni, ƙananan hukumomi da jihohi kuɗin da suka samu ba a kowane wata. Saboda ana tunanin idan aka raba kuɗin zai ƙara kawo taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma ƙara taɓarɓarewar naira da kuma ɗaga darajar dala a ƙasai. Shi ya sanya in aka tara kuɗin da ya kamata a raba, ake raba wani ɓangare na kuɗin, gwamnatin tarayya take aje wani ɓangaren na kuɗin har sai lokacin da tattalin arzikin aka ga ya inganta, sannan a ba jihohin. So maganar wani ya maka magana cewa wai ana ba gwamnoni wasu kuɗin da suke daban da kuɗin da ake rabawa a waya a wata, ai labari ne. Because duk abin da ake ba su is a constitutional provision da ya kamata a ba gwamnoni, wanda kundin tsarin mulki. Kamar a jihar Katsina da ake ta magana nan, kuɗin nan dai da muke ansa kowane wata is very clear. Kowa yake so ya shiga intanet zai shiga ya ga abin da ake ansa. Biliyan 7, 8, 9, 10 radda aka samu da yawa. Shine dai abin da ake samu. Amma mutane ya kamata su tambayi kansu, nawa ake biyan albashi, nawa ake biyan fensho, nawa ake ba da overhead. Wa'annan tambayoyi ne da ya kamata mutane su riƙa yi ma kansu. In an tattara wa'annan an cire, sai a ga me ya rage, sai a auna ayyukan da gwamnoni suke yi, sai a ga ayyukan sun yi daidai da abin da ake ba su ko ayyukan ba su yi daidai da abin da ake ba su. Duk kwabon da ka bani a jihar Katsina zan iya gaya ma yadda na kashe shi. Kwanan nan na ba da aiki na urban renewal a jihar Katsina, sabanta birnin Katsina. Mobilization kaɗai da na ba da cash down, ba wai maganar labari ba, wajen biliyan 16 na ba da. Cash sun shiga cikin account ɗin kamfanonin da aka ba aikin nan. Kashi 40% na kuɗin mobilization haka muka ba da su. Ai aje su ne, ai tara su ne ko? In ban tara su ba, ba zan iya yi ba. To haka muke justifying wa'annan abubuwan da duk mutane suke gani. Abin da zai kawo mana ci gaba da tsari mai kyau shine tarayya, wato tsari na yadda za a yi a sarrafa kuɗaɗen. Ba ni cin bakin in ci ma wani gwamna albasa, ni dai zan yi magana abin da ya shafi jihar Katsina. Mu dai abin da ake ba mu a jihar Katsina muna amfani da shi gwargwadon hali a kan tafiyar da al'amarin mutanen jihar Katsina. Kuma in sha Allahu za mu ci gaba da sa idanu. Babban abin da makamin da muka sa a ƙafa shine mun kafa hukumomi da za su riƙa bibita na abubuwan da ake yi a gwamnati. Mun kafa Anti-Corruption Commission a jihar Katsina wadda za ta riƙa bibiyar yadda jami'an gwamnati ke kashe kuɗaɗen al'umma. Mun kafa SPIM unit, wanda Strategic Monitoring and Evaluation Unit, wanda duk aikin da muka ba da da approval ɗin da gwamna ya ba da za su bi su tabbatar da cewa An yi wannan aikin kuma an kashe kuɗin a kan abin da aka ce a kashe shi domin shi. Da kuma duk wata hanya wadda za a iya zare kuɗaɗen gwamnati muna ta daɗe ta, za mu yi iyaka abin da muke iya yi, wanda kuma ba mu iya yi mu roƙi Allah ya yafe mana kurakuranmu da muka yi a ciki. Amma dai wannan shine dalilin da ya sa ma muka kafa asusun bai ɗaya a jihar Katsina, saboda koyaushe mu riƙa ganin abin da ya shigo mu da kuma me aka yi amfani da shi. Sannan kuma shine dalilin da ya sa yanzu muka kawo tsari na na'ura da wajen biyan haraji da an sa haraji, wanda yanzu ba za mu ƙara yin cash payment ba na haraji. Duk hukumar da za ta anshi haraji sai an yi generating ɗin receipt kamar yadda ake a federal government. In za ka biya anything na gwamnati sai an generating remita da number wanda da shi ne za ka je banki wannan lambar kai amfani da ita ka biya. Duk wani illegal abu da ake yi na magana an sa haraji muna ta daƙile shi. Insha Allahu kafin shekarar nan ta ƙare, duk abubuwan nan da muke son mu tabbatar da sun fara aiki yadda muke son su fara aiki, za mu tabbatar da shi domin mu daddaɗe inda kuɗaɗen gwamnati ke zurarewa a cikin gwamnati.